Wallahi malam, ba abin da za ka ma kanka na rashin adalci kamar a ce baka iya Ƙur'ani ba. Kamar a ce baka iya Ƙur'ani ba. Shi fa Ƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Harafi, in mutum ya ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", ba'un ɗin lada 10 ɗin. In shafi ɗaya ya karanta, duk harafi Annabi ya ce lada 10 ne. Yanzu musulmin da bai iya Ƙur'ani ba, ai an sha da shi. To don me yasa ba za ka tashi ka koya ba? Ka koyi Turanci ma ka iya. Abinda ba a gidanku ka same shi ba, Ƙur'ani kuma tashin ka ma ka same shi a rataye a ɗakin babanka. Saboda haka tun da baka iya ba, you are not serious ne kawai, kawai bai dame ka ne ba. Amma ba wai don ba za ka iya ba. Ga abin da ba yaren ku ba, ba ɗan garin ku ba ma ka je ka iya. Balle wanda ka same shi a ƙofar gidanku ko a cikin gidanku. Wallahi wanda bai iya Alƙur'ani ba, wallahi ya zalunci kanshi. Ya zalunci kansa. Kuma kar ka bari ku haɗu da Allah baka iya Ƙur'ani ba. Haka ne. Kar ka bari ku haɗu da Allah, domin disgrace ne ai. Ka ce kana son Allah, kana son Annabi. Su kuma wannan littafin shine mafi girman abin da aka kawo na shari'a, kuma a ce baka iya ba. A ce baka iya ba. Kuma ka yi lissafi. Allah ya saukar da Alƙur'ani izo 60, a 60 ɗin nan baka iya ko ɗaya ba. Kai ma ka san akwai matsala. Ai ko littafin gidanku ne aka sauke izo 60 baka iya izo ɗaya ba, wallahi baka ma gidanku adalci ba. Koya ake yi, kuma ba a makara, kuma ba a makara. Kowa da ƙarfin abin da yake iyawa. Kowa da ƙarfin abin da yake iyawa. Allah ya ce, ina rantsuwa da wannan Alƙur'ani mai